Wannan manhaja da aka kawo, akwai yawanci dama muna da wasu wanda muke kiransu technical partners, daban-daban ne suke. Yanzu an haɗa su guri guda ne fa, saboda duk wanda zai biya haraji ba sai ya je, misali da muna da RevMate ko muna da MVA mai suke MVA platform, Kadvire. To yanzu duk an haɗa su a Kaduna Pay Portal ɗin nan ne. Da ka je ka taɓa ka shiga, zai direct ɗinka wurin da za ka yi. Kaga ya sauwaƙa ma jama'a ba tare da kayan wani wahala ba, kuma zai taimaka da yawa wajen ganin cewa an dakula wani kuma an da hana da ake ƙoƙari a yi na ma'aikata ko kuma su kansu masu son biyan haraji. To ta wannan manhaja da aka ƙirƙiro zai rage wannan da kusan kashi 99.
Babban jami'in hukumar tattara kuɗaɗen haraji reshen jihar Kaduna KADIRS kenan, Alhaji Aliyu Garba Gora, a ci gaban taron masu ruwa da tsaki da hukumar ta shirya a yankin Zaria da ke jihar Kaduna. Hukumar ta shirya taron tattaunawa ne a shiyoyi uku da ke jihar Kaduna, yankin Zaria da tsakiyar jihar da kuma yankin Kafanchan da ke kudanci, don tattaunawa tsakaninta da hukumomi da ɗaiɗaikun mutane masu biyan haraji da kuma fahimtar da su hanyoyin sarrafa manhajar Pay Kaduna Portal. Tun da farko a jawabinta na maraba, Barista Ahmed Muhammad, wacce take wakiltar shugaban hukumar Jerry Adams, ta bayyana sabuwar manhajar tattara kuɗaɗen ta bai ɗaya Pay Kaduna a matsayin hanya sassauƙa ta tattara kuɗaɗen shigar. Masu ruwa da tsaki da wakilai daga hukumomi mabambanta, ciki har da jami'an hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa Road Safety da jami'an KASTLEA ne suka halarci taron a birnin Zaria.
Ta maka in baka wani ɗan alƙalami guda ɗaya, kamar mu a hukumar akwai ainihin traffic offenses, wato laifuffuka na traffic da sun kai 50 da wani abu, amma har yanzu hukumar mu bata ma gama cajin kashi 1 cikin 5 na wayannan charges ɗin ba. Kaga the more muke expanding, the more inda ana committing offense, the more revenue kuma zai zo wa Kaduna State in Allah ya.
Ya kamata su rinka kiran direbobi da su rage gudun gangancin da suke a cikin mota.
Ya gane da abubuwan da suke gudana a ɓangaren karɓar wannan haraji, zai ba shakka zai taimaka, saboda mutane za su san 'yancin da suke da shi da abin da doka ya ce, kada su ƙetare doka.
Adadin lokacin biyan kuɗaɗen shigar a mataki daban-daban da karkashe-karkashen tsarin biyan kuɗi na daga cikin lakcoci da jami'an hukumar suka gabatar, bayan bayani sala-sala kan yadda za a yi amfani da sabuwar manhajar Pay Kaduna Portal a wajen taron. Daga jihar Kaduna, Rabi Abdullahi, Demokuraɗiyya TV ko kuma Lami Gofur.